Shin menene LGBT? Me kalmar LGBT take nufi? Sannan kuma me rainbow colour yake nufi? LGBT wata kalma ce wanda za mu iya cewa wannan kalmar mummuna ce, kalma ce ta ƙazanta, mara amfani, mara kyau, mara daɗin ji, musamman ma idan mutum ya san me take nufi, me kuma amfaninta. LGBT wata ƙungiya ce ta wasu mutane wanda za mu iya cewa gurɓatattu, ɓata gari. LGBT kalma ce wanda za mu iya cewa a dunƙule za ku ga LGBT kalmomi ne guda huɗu, wani lokaci akan iya ƙara su su kai LGBTQ haka da sauransu. Sannan su waɗannan mutanen suna da wata alama ta tuta wanda suke kiranta da suna rainbow colour. To abin da ya fi haɗarin wannan rainbow colour ɗin da suka ware ta a matsayin ita ce tutar su, wanda duk inda suka ga mai amfani da wannan tutan ko duk inda suka ga wani ya ɗora wannan tutan, to za su ɗauka cewa wannan ɗan uwansu ne, ɗan cikin tafiyarsu ne. To a halin yanzu wannan tutar ta bazu cikin al'ummar mu, mutanen mu za ku ga wani rigar sawa da wannan tutan a jiki, wani hula, wani takalmi, wani rigar wayarsa, wani agogonsa. Wannan an yaƙe mu da wannan abun, wannan abun ya shiga jikinmu ba tare da mun san me yake nufi ba. Wanda kuma na tabbata duk wani mai son gyara ko duk wani wanda yake ƙyamar irin waɗannan abubuwan, idan ya ji abin da wannan kalmar ko wannan abun wannan tutar take nufi, ba zai ƙara so kuma ba zai ƙara sha'awar yin amfani da wannan abun ba. Saboda munin abun da kuma haɗarinsa. Wannan tutar a turance ana kiranta da suna rainbow colour. Da Hausa akwai abin da muke ce mai bakan gizo, wanda idan damuna ta zo haka za ku ga ya fito a sama, wani lokaci idan ya fito ana cewa ai ya shanye ruwa da sauransu. To exactly wannan kalar nashi ita ce wannan tutar tasu. Shi kuma wannan kalmar ta LGBT, na gaya muku cewa kalmomi ne ko mu ce alphabet ne guda huɗu wanda kowanne da akwai abin da yake nufi. Ita wannan L ɗin abin da take nufi lesbian. Lesbian kuma shine a Hausance muke kiransa da maɗigo. Ita kuma wannan G ɗin tana nufin gay. Wannan gay ɗin kuma abin da yake nufi shine luwaɗi. Sannan kuma B tana nufin bisexual, mutumin da yake neman mata kuma yake neman maza. Sannan T kuma tana nufin transgender, irin mutanen da za a muke ce musu kamar mata maza, ko waɗanda suke normal su je su ce a canza musu halittar su, namiji ya canza halittarsa ya koma mace, ko mace ta canza halittar ta dawo namiji. To kun ga wannan transgender ɗin shi ma yana da matuƙar haɗari. A matsayin mu na musulmai, Allah ya hana namiji ya kamanceceniya da mata ko mace ta yi kamanceceniya da namiji. To su abin nasu har ya kai ga masu tashi namiji ya je a canza mai halittarsa ya koma mace, ko kuma mace ta je a canza mata halittar ta ta zama namiji. To wannan shine abin da ake nufi da wannan transgender. To in kuka haɗa gaba ɗaya wannan kalmar ta LGBT, abin da take nufi kenan. Su wa'annan mutanen da suka haɗa kansu wuri ɗaya suka kira sunan kansu da wannan LGBT ɗin, suna goyon bayan wa'annan mutanen ne baki ɗaya, masu yin wa'annan ɗabi'a, da masu yin maɗigo ɗin, da masu yin luwaɗi, da wanda yake neman maza da neman mata, da mai zuwa ya je canza halittarsa, mace ne ko namiji ne, su suna goyon bayan su. Su ne suka haɗa kansu suka zama wannan LGBT ɗin. Suke amfani da wannan tutan ta rainbow colour a matsayin wannan ita ce alamar da duk inda ka gansu za ka gane cewa wa'annan 'yan wannan tafiyan ne. Yanzu za mu koma kan batun wannan tutar. Ita wannan tutar da kuka faɗe ta a matsayin cewa wannan tutar ita ce suke kiranta da suna rainbow colour. A lokacin da suka ƙirƙiri wannan tutar a 1978, lokacin an ƙirƙire ta ne da kaloli guda takwas. Kaloli guda takwas su ne suka haɗu suka ba da wannan kalan, wanda daga baya kuma a 1978 zuwa 79 aka canza wannan kalmar suka dawo guda shida. Dalili, a cikin wa'innan kalolin da ake amfani da su akwai kalolin da suke ɗan wahalan samu. Bari mu yi bayanin wa'innan kalolin guda nawa ne. Da farko kalolin mun ce guda takwas ne. Da farko akwai kalar da ake kiranta da suna hot pink, sai red, sai orange, sai yellow, sai green, sai turquoise, akwai indigo, sai violet. Wayannan kalolin su ne kaloli guda takwas wanda aka fara ƙirƙirar su a matsayin alama da symbol da in ka gani za ka gane cewa wannan mutum ɗan LGBT ne. To daga baya, saboda wahalar da muka faɗa, wasu kalolin suna ɗan yin wahala, ba a samun su yadda ya kamata, sai aka cire kalmomi guda biyu, sai aka canza su da wasu kaloli, ma'ana aka haɗe su wuri ɗaya kenan. Guda shidan da aka dawo da su shine yanzu bari mu karanto su sai a ji. A cikin wa'innan kaloli guda shidan da aka dawo da su, akwai kalar da ta kama da farko, ita ce kalmar red. Ita kalmar kowace kala ita ma akwai abin da take nufi. Kalmar red, daga red aka samu orange, wa'innan kalolin kenan. Daga orange sai yellow, sai green, sai blue. Wa'innan su ne wanda aka ɗauko su daga wannan guda takwas ɗin aka rage su suka dawo guda shida. To ita kalmar red abin da take nufi rayuwa. Red tana nufin rayuwa, sai kuma orange tana nufin healing, ma'ana waraka.
Ko dai wani abu. Duk mai neman ƙarin bayani zai iya shiga dictionary ya ga abin da take nufi kai tsaye. Sai kuma akwai sunlight, ma'ana hasken rana. Akwai green, wanda yake ɗaukan matsayin nature, yanayi haka da sauransu. Sai kuma blue, shine wanda aka haɗe wannan kalmar ta hot pink da kuma indigo suka bada ma'anar blue, ma'ana kwanciyar hankali lokacin jima'i. To ita dai wannan kalan, wanda ya fara ƙirƙirar ta shine zamu ce mutum mai suna Harry Hay. Shi kuma wanda ya ƙirƙiri wannan ƙungiyar ta LGBT shine wanda ake kiransa da Gilbert Baker. Wayannan mutanen biyu duka zamu ce suna da ranakunsu da suke irin international day da ake faɗa, kamar ku ji an ce ranar uwa ta duniya, ranar kaza ta duniya. Su ɓangarori guda biyu ne: akwai 'yan ɓangaren homophobia, biphobia, transphobia da sauransu, sai kuma wannan LGBT ɗin. Su wannan 'yan homophobia da sauransu su ne suke da ranar 17 ga watan Mai na duk kowace shekara. Duk ranar 17 ga watan Mai wannan ranar su ce, ranar za su fito su kewaye gari su yi murna da sauransu. Su kuma ɓangaren LGBT, ranar 28 June shine ranar da su ma take ranar su ce ta duniya, ranar za su fito su zagaye gari su ɗaga tutocinsu da sauransu. Musamman makallata ƙwallo za su iya gani hakan nan a shekarun da suka gabata da sauransu. Idan aka tashi za a yi ball a club, sai ga ranar lambobin da za a rubuta wa 'yan wasa, sai a rubuta musu lambar su da wannan kalan, wannan rainbow color ɗin. A yanzu idan an je a yi searching, musamman wasan da aka yi na PSG a last year, ranar da aka yi shi ranar LGBT ko ranar homophobia, za a ga yadda suka buga wannan rigunan nasu da wa'annan rainbow color ɗin da sauransu. Don a lokacin har an ɗan samu tarnaƙi a club ɗin, akwai wani ɗan wasa musulmi ya ce ba zai sa wannan rigar ba saboda wannan abin da aka buga. Hakan ta sa ma sai haƙura da wannan wasan a lokacin bai buga shi ba. To wannan dai shine abubuwan da suke nufi, kuma ya kamata gaskiya al'umma a kiyaye da yin amfani da wayannan abubuwan. Bayan su akwai wasu kaloli da dama da kowace da abin da take nufi. Za mu yi ƙoƙari ita mu kawo abin da take nufi. Kuma wannan abun ya kamata a ce al'umma su kiyaye, domin gaskiya a yanzu wannan tuta ta shiga cikin al'ummar mu sosai, za ku na ganin sa a cikin gari. Duk wanda ya ga wannan bidiyon ya ji wannan abun ya riga ya sani, zai iya tuna cewa akwai abubuwa. Wataƙila shi ma za ku iya ganin sa yana da riga ko wando ko wani abu wanda aka sa wannan abun. To ya kamata a ce a kiyaye da sauransu. Su dai wayannan mutanen ba tsoron Allah suke ji ba, ba kuma so suke a haɗu a tsira ba. Su kawai abin da suke buƙata rayuwar duniya. Kuma sannan shi wannan bikin ana yin sa ne a mafi yawan ƙasashe na duniya, musamman manya-manyan ƙasashe irin su America, Faransa, Ingila da dai sauran wayannan ƙasashen na Europe da yankin Asia, duka akwai wayannan abubuwan. To ya kamata a kiyaye. Allah ya datar da mu baki ɗaya.